Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil faraja. ‘Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka na tambayoyin Alƙur'ani da muke kawo muku a daidai wannan lokaci, wanda muke tare da malaminmu a wannan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Masu kallon mu da sauraron mu, yau ma muna muku barka da warhaka a cikin wannan shirin naku mai albarka na amsoshi daga Alƙur'ani. Muna fatan Allah ya sa mu amfana da abubuwan da za mu ji daga shi wannan program mai albarka.
Ta yaya za a ce za a iya tawassuli da fiyayyen halitta akan wata biyan buƙata, tare da cewa shi da kansa fiyayyen halittan yake cewa baya iya amfanarwa kansa komai kuma bai iya cutar da kansa?
To, kamar yadda ya kasance mai tambaya yana tambaya cewar kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, fiyayyen halitta yana cewa shi baya amfanawa kansa komai kuma baya cutar da kansa da komai, to ta yaya zai kasance an iya yin tawassuli ga wanda ya kasance baya iya amfanawa kansa komai kuma baya iya cutar da kansa? Wanda kamar yadda muka ambata, wannan zancen ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan aya ɗin take cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, wanda Allah subhanahu wata'ala yake umarta fiyayyen halitta da ya faɗi cewar bai mallaki ya amfanar da kansa ba ko kuma ya cutar da kansa. Don haka a nan guri ɗin mai tambaya yake tambayar cewar fiyayyen halitta ɗin da ya kasance baya amfanar da kansa da abin da zai amfane shi kuma baya iya cutar da kansa, to ta yaya za a iya kasance an koma gare shi domin a yi tawassuli da shi domin biyan wata buƙata? Ta yadda za mu fahimci cewar tun da har fiyayyen halitta da kansa baya iya amfana wa kansa komai kuma baya iya cutar da kansa, to kaga ba zai wuya kasance ya iya amfanar da wasu ba ko kuma ya cutar da wasu. To a nan guri ɗin za mu iya cewa mai tambaya cewar amsar tambayarsa tana cikin ita wannan aya ɗin. Amma kafin mu je mu bashi amsa a cikin ita wannan aya ɗin, yana da kyau ya kasance mun yi duba na tsanaki akan wannan faɗi ɗin na Ubangiji na cewar la amliku li nafsi, wanda take da ma'anar shi bai mallaki amfanawa ba ko cutarwa ba. Ba yana nufin cewar ba shi da abin da zai amfanar ko kuma abin da zai cutar ba, wanda akwai bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin. Zai iya kasancewa mutum yana da wani abu wanda zai iya amfanarwa ko ya cutar, amma ba nasa ba ne. Don haka fiyayyen halitta abin da yake so ya nuna mana a nan, bai mallaki cutarwa ko amfanarwa ba, amma ba hakan yake nuna cewar ba zai iya amfanarwa ba, ba shi da abin da zai amfanar ba. Wanda za mu ga ko a rayuwar mu ta yau da kullum, za mu ga mutum yana iya mallakar abu, sannan kuma yana iya kasancewa yana da abu. Idan ya mallaki wannan abin zai kasance nasa ne, amma idan ya kasance yana da wani abu ba dole ya kasance nasa ba ne, amma kuma wannan ba zai hana shi, duk da ba nasa ba ne, ya amfanar ko kuma ya cutar ta hanyar wannan abin da ya kasance yana gurinsa ba. Don haka fiyayyen halitta yana so ya nuna mana cewar a cikin ita wannan aya ɗin, kamar yadda Allah ya umarce shi da ya faɗa, asalin mallakar abin da za a amfanar ko za a cutar ba nasa ba ne, na Allah ne. Amma wannan kuma ba yana yin nuni da cewar shi ba shi da shi ba, Allah bai ba shi ba ta yadda zai kasance ba zai iya amfanarwa ɗin ba. Daman fiyayyen halitta wa iyaz billah ba zai cutar ba. Wanda za mu ga har a rayuwar mu ta yau da kullum muna da wani abu da muke da i'tiƙadi da shi cewar dukkan abin da muka samu Allah ne ya ba mu kuma abinsa ne, nasa ne wannan abin. Ko da muna da shi muna cewar namu ne, to wannan za a iya cewa mulkiya ce i'tibariya, cewar kamar mutum ya mallake shi ne na wani lokaci, amma asalin mai shi ɗin na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Mulkiya haƙiƙiya ita ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da fiyayyen halitta yake so ya nuna mana a wannan aya ɗin kenan, mulkiya haƙiƙiya ta abin da ya kasance cutarwa ko kuma amfanarwa ta Allah ce subhanahu wa ta'ala, amma shi yana da mulkiya itibariya. Don haka mutum zai iya kasancewa yana da abu ko kuma akwai abu a gurinsa, amma ba shi ne yake da mallakinsa mallaka ta haƙiƙa ba. Don haka a taƙaice a ita wannan aya ɗin za mu fahimci cewar tana kora mulkiya ta haƙiƙa ne ga fiyayyen halitta subhanahu wa ta'ala, cewar mulkiya ta haƙiƙa ta Allah ce subhanahu wa ta'ala, sawa'un Amfanarwa ne ko kuma cutarwa ne. Amma mulkiya itibariya, ya kasance mutum yana da wani abu ko kuma akwai wani abu a gurinsa wanda ba nasa ba ne a bisa haƙiƙa, amma zai iya ba da shi ko kuma ya iya kyautarsa ko ya yi sadakarsa ko wani abu makamancin haka, to wannan fiyayyen halitta yana da wannan. Ita ce mulkiya itibariya. Nukuta ta biyu a cikin jawabin da zamu ba mai wannan tambaya ɗin shine cewar amsa tambayarsa tana cikin wannan aya ɗin, inda ayar take cewa illa ma sha Allah, kamar yadda farkon ayar yake cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah, wadda zamu fahimci cewar wannan amfanarwar da wannan darar ɗin bai mallake su ba sai abin da Allah ya so. Kaga kenan sai da izinin Allah, wanda zamu fahimci cewar ashe zai iya mallaka ɗin amma da yarda Allah. Kaga ba yana nufin cewar kamar yadda mai tambaya ya tambaya cewar bai mallaka ba gabaki ɗaya, ta yaya za a iya tawassuli da shi har a amfana ta hanyar biyan buƙata da wannan tawassuli ɗin? A'a, ya mallaka amma da izinin Allah. Idan aka mallaka da izinin Allah, ai kaga shi ma mallaka ce. Wanda abin tambaya a nan guri ɗin, shin Allah bai so fiyayyen halitta ya amfanar ba? Ba wata amfanarwa da fiyayyen halitta ya iya isarwa? Wanda zamu ga ba haka bane. Idan har ya kasance babu wata manfa'a, babu wata amfanuwa da ya kasance fiyayyen halitta ya isar, to ya aka ya kasance annabinmu? Wanda zamu ga cewar a wani guri ɗin a cikin Alƙur'ani Allah ke cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wannan amfanarwa ne ga ita al'umma ɗin, ga wannan mutane ɗin, ta yanda ayat take cewa ba mu aiko ka ba sai dan ka kasance rahma ga wannan al'umma ɗin. Kaga kenan akwai wani amfanarwa da fiyayyen halitta ya zo da shi ga ita wannan al'umma ɗin, wanda za mu fahimci cewar waccan illa ma sha Allah ɗin da ta zo a wannan aya ɗin tana nufin cewar wannan shiriya ɗin da fiyayyen halitta ya zo wa da wannan al'umma ɗin, irin shiryar da suka samu ta hanyar fiyayyen halitta, wadda ita ce rahama ta haƙiƙa da fiyayyen halitta ya zo da ita ga ita wannan al'umma ɗin, wato ita wannan shirya ɗin, wanda za mu ga gabaki ɗaya ai da izinin Ubangiji ne. Kaga kenan a taƙaice fiyayyen halitta ya zo da abin da ya kasance abu mai fa'ida, akwai manfa'a a cikinsa ga ita wannan al'umma ɗin, ita ce wannan shirya ɗin, wadda kuma da izinin Allah ne. Kaga kenan ashe fiyayyen halitta yana da abin da ya kasance za a amfana da shi, bal ma an amfana. Don haka ba zai yiwu a ce fiyayyen halitta ba shi da abin da zai amfanar ba, ballantana har hakan ya hana cewar ba za a yi tawassuli da shi ba. Wanda a haƙiƙanin gaskiya idan har za mu koma ita wannan ayar wadda take cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wanda za mu yi tawassuli ne da ita wannan aya ɗin domin ya kasance mun kai ga shiriya, wadda ita ce wannan rahama ɗin, ita ce hidaya kenan. To a haƙiƙa za mu yi tawassuli da fiyayyen halitta ne, saboda menene? Saboda shi ya zo da wannan shiriya ɗin, a hannunsa shiriya ɗin take, a hannunsa za mu koye ta, mu ga yadda za mu aikata ta, sannan kuma mu kasance mun aikata ta. Kaga a haƙiƙa kenan ashe anan ma tawassuli muka da fiyayyen halitta ta hanyar rahamar da ya zo da ita, wadda ita ce shiriya, amma da menene? Da izinin Ubangiji, kamar yadda ya tabbata a waccan aya ɗin ta farko. Kaga kenan fiyayyen halitta yana da abin da za a amfana da shi, don haka babu wani abu da zai hana a yi tawassuli da shi domin a amfana da irin abin da ya zo da shi na daga rahama, wadda ita ce shiriya. Wanda kuma idan muka duba za mu ga a haƙiƙanin gaskiya ita rahama ɗin, wadda ita ce shiriya ɗin, ba ta fiyayyen halitta ba ce a haƙiƙa, amma fiyayyen halitta yana da ita kuma za a iya tawassuli da shi har a amfana da wannan abin da yake da shi ɗin. Wanda za mu ga a cikin Alƙur'ani, inda Alƙur'ani yake magana akan sihir, wanda yake shi sihir yana cutarwa ne, amma wannan cutarwar ba ta yiwuwa ko kuma ba ta isuwa ga wanda aka cutar ɗin sai da izinin Allah, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, inda Alƙur'ani yake cewa wa ma hum bidarrina bihi min ahdin illa bi idhnillah. Su wa'annan masu sihiri ɗin ba za su iya taɓa cutar da wani ba sai da izinin Allah. Wanda za mu fahimta a cikin wannan aya ɗin, Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukan waɗanda suke cutar da wasu ta hanyar sihiri, cewar cutarwar ba za ta cutar da wanda aka yi sihirin ba sai da izinin Allah. To ya fiyayyen halitta ɗin mu kenan? Don haka kamar yadda ya kasance cutarwa a nan ma sai da izinin Allah, to haka ma abin da ya shafi fiyayyen halitta, amfanarwarsa sai da izinin Allah. Amma hakan ba yana nufin cewar fiyayyen halitta ba shi da wani abu wanda za a amfana da shi ba sakamakon abin da aya ta zo da shi ba, na cewar bai mallaki abin da zai amfanar ba ko kuma ya cutar ba. A'a, bai mallaka ba da ma'anar mallaka ta haƙiƙa, amma yana da abin da zai amfanar, amma da izinin Allah, kamar yadda muka bayani na cewar yana da rahma wadda ita ce shiriya, wadda amma duk sai da izinin Allah. Don haka a nan guri ɗin yana da matuƙar mahimmanci mu fahimci cewar wannan korewar da ake yi korewa ce ta mallaka, ba korewa ce ta mutum ya samu abu ba. Zai iya kasancewa mutum ya samu abu amma ba nasa ba ne, amma kuma hakan baya hana a amfana da wannan abun ta hanyar komawa gare shi domin yana da wannan abun a hannunsa. Ba ana nufin cewar fiyayyen halitta ba shi da abin da za a amfana ba ne. A'a, yana da shi amma ba nasa ba ne, na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ba milkiyarsa ba ce, milkiya haƙiƙiya ba ce, milkiya ce milkiya ta Ubangiji, ita ce milkiya haƙiƙiya. Amma shi yana da milkiya itibariya ne, wanda hakan ba zai hana shi ya kasance ya amfanar da wannan abin da Allah ya bashi a hannunsa da izinin Allah ɗin ba, ko kuma ya mallaka masa ba. Don haka za a iya tawassuli da shi domin a kai ga amfanuwa da wannan abin da ya kasance Allah ya mallaka masa shi milkiya itibariya. Don haka yana da shi amma na Allah ne, yana da abin da za a amfana da shi amma Allah ne ya bashi. Za mu iya ba da wani misali ɗin akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Alƙur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin wannan aya ɗin: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Yake ce masa, ya nabiyillah, mun aiko ka ka kasance shahid, wanda ya kasance yana duba ko kuma yana ishrafi akan ayyukan al'umma, sannan kuma kasance mai yin bishara da aljanna ga muminai, sannan kuma kasance nadhiran, mai yin hani ga munanan ayyuka, yana mai tunatar da su cewar kar ya kasance an yi munanan ayyuka. Kamar yadda ya zo a wani guri ɗin yake cewa innama anta munzir. Sannan kuma aya ta gaba ta ci gaba da cewa wada'iyan ilallahi bi idnihi wa sirajan munira, wanda zai kasance fiyayyen halitta mai da'awa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala amma da izininsa, kuma sannan ya kasance mai haske ne ko kuma fitila ce mai haske. Wannan fitila ɗin mai haske ita ce fitila ta shirya, ta hidaya, wanda sirajan munira ɗin take fassara wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face sai dan ka kasance rahama ga al'umma. Wannan rahama ɗin, kamar yadda muka ambata a baya, ita ce menene? Hidaya ɗin, ita ce shirya ɗin. Amma duk a nan guri ɗin tana komawa zuwa ga manfa'a ko kuma wani amfani da fiyayyen halitta yake da shi wanda ake komawa gare shi. Da wace ma'anar? Da ma'anar da izinin Allah. Sannan kuma shiriya ɗin gabaki ɗayanta wadda muka fahimce ta ta hanyar sirajan munira ɗin da kuma rahmatan lil alamin, wadda duk take da ma'anar hidaya, haƙiƙaninta ta Allah subhanahu wa ta'ala ce. Amma Allah ya bashi wanda za a iya komawa gare shi, a koma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya kasance an karɓi wannan shiriya ɗin. Kaga a bisa haƙiƙa ta Allah ce, amma tana gurin fiyayyen halitta. Sannan tana gurin fiyayyen halitta ɗin ana amfanuwa da ita ne da izinin Allah. Don haka Allah ne mai ita fil haƙiƙa, mallaki na haƙiƙa, amma tana gurin fiyayyen halitta mallaki na i'tibari. Amma kuma duk da kasancewar fiyayyen halitta sirajan munira ne, wanda muka fassara ta da cewar ita ce rahmatan lil alamin, wanda ita ce manfa'ar da ake amfani da ita daga gurin fiyayyen halitta na menene? Na hidaya, na shirya. Amma kuma Allah a wani guri din a cikin Alkur'ani din yake cewa laisa alaika hudahum, bai hau kanka ba ka shiryatar da su, ko kuma ba za ka iya shiryatar da su ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah yana shiryar da wanda ya so. Kaga a nan guri din za mu fahimci kamar tambayar da mai tambaya yana cewar fiyayyen halitta baya amfanar da kansa ko kuma ya kasance ya cutar da kansa. To a nan kamar yana wannan aya din ko kuma farkon wannan aya din yana tabbatar da haka ne, wanda za mu ga cewar a wa'ansu ayoyin Allah yana tabbatar da shiriya daga fiyayyen halitta, wadda al'umma za su shirye ta hannun fiyayyen halitta. A wani guri din kuma kamar wannan aya din yana kore shiriya din daga gurin fiyayyen halitta, wanda ya kamata a nan guri din mutum ya tsaya ya yi dukka, ya tadabburi, ya girmama hankalinsa gurin tunanin me yasa Allah ya kasance ya yi irin wannan ta'abirorin ko kuma ya zo da irin wannan ayoyi din guda biyu, wanda mutum zai iya ganin kamar suna karo, amma kuma ba karo suke ba a haƙiƙanin gaskiya. Wanda za mu fahimci cewar a'a, ba karo suke yi ba, kowace aya tana magana a inda ya dace da kuma inda Allah ya ajiye ta ko kuma ya saka ta. A can guri inda aka ce shi mai shiryarwa ne, sirajan munira.
Ne, yana shiryarwa ne amma da izinin Allah. Nan kuma da aka ce laisa alaika hudahum, shi nan guri ɗin kuma idan ya kasance ba zai iya shiryarwa ba ma damar babu izinin Allah, shi akan kansa ba zai iya shiryarwa ba sai da izinin Allah. Don haka ba zai iya shiryarwa a nan guri ɗin ba in har ya kasance babu izinin Allah, babu taimakon Allah, ya kasance shiriya daga gare shi ne ba daga Allah ba ne. Wanda za mu fahimta a daidai nan guri ɗin cewa dukkan abin da fiyayyen halitta ya zo da shi, to a haƙiƙanin gaskiya na Allah subhanahu wa ta'ala ne, kuma daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da shi, ba daga gurinsa ba ne, ba nasa ba ne. Amma hakan baya nuna cewar ba a hannunsa yake ba, yana da shi kuma za a amfana da wannan abin da yake a hannunsa wanda Allah ya bashi da izininsa. Kuma hakan ba zai hana a yi tawassuli gurin komawa ga fiyayyen halitta ba domin a amfana da wannan abin da ya kasance Allah ya mallaka masa, mallaka itibariya ba haƙiƙiya ba, ya bashi domin ya kasance an amfana da wannan abin da izinin Allah. Wanda ire-iren waɗannan gurare ɗin a cikin Alkur'ani game da fiyayyen halitta, inda za mu ga cewar an tabbatar masa da wani abu kamar shirya, an ce yana shiryarwa. A waɗansu guraren kuma an kore masa waɗansu abubuwa ɗin, kamar ita ma shirya ɗin, a ce shirya ba ta hannunsa, tana gurin Allah ne subhanahu wata'ala. Ire-iren waɗannan gurare ɗin suna da yawa a cikin Alkur'ani. Amma korewa, idan ya kasance an kore ana nufin daga fiyayyen halitta shi akan kansa babu Allah, to wannan sai a kore masa, a ce shi akan kansa ba zai iya ba, ba tare da izinin Allah ba, ba tare da neman taimakon Allah ba, ba tare daga Allah ba, shi akan kansa ba zai iya ba. Inda ake tabbatar masa a ce zai iya amma da izinin Allah, da Allah ya bashi, Allah ne mai abin a haƙiƙa, sai a tabbatar masa da wannan. Kamar yanzu idan muka ƙara ɗaukar misalin abin da ya shafi ilmul ghaib dangane da fiyayyen halitta, me Allah yake cewa? Walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su, wadda take da ma'anar da na san ilmul ghaib lastakthartu min alkhair, saboda ya san abin da zai faru, sai ya kasance alkhairin nan ko ya zo ya shige ko kuma bai amfani da shi ba, sai ya yawaita wannan alkhairi din. Kamar yanzu idan muka ɗauka cewar wani ya san cewar gobe al'amura za su yi tsada, kaga tun daga yanzu ya sassai abin da yake da buƙata saboda kafin su yi tsada. Ko kuma mutum ya san cewar gobe abu zai yi arha, sai ya kasance ya sayar da shi yanzu saboda ya san gobe zai yi arha, kai ya asara. Kaga a nan guri din yake cewa a cikin aya din za mu fahimci cewar da ya san ilmul ghaib da ya kasance ya aikata haka. Kaga yanke da ma'anar cewar bai san ilmul ghaib ba, wannan aya din take korewa fiyayyen halitta ilmul ghaib. A wa'yansu gurare din kuma sai kaga Allah yana cewa ga wa'yansu annabawa din ya sanar da su ilmul ghaib, kamar yadda yake cewa alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Shi Allah shi ya san gaibu, ba wanda ya sani ko kuma ba wanda yake sanarwa wannan ilmi na gaibu din. Ci gaban aya ta gaba take cewa illa man irtada min rasulin, sai dai ga wanda ya yarda da su na daga manzanni, wanda mun san cewar fiyayyen halitta yana daga cikin su. Kaga a nan guri din yana tabbatar masa da menene? Ilmul ghaib. A wani gurin kuma yake cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik, wa'annan daga ilmul ghaib ne muke sanar maka da su. Kaga a nan guri din a can yana kore masa ilmul ghaib, a nan yana tabbatar masa da ilmul ghaib, wanda za mu ga cewar ma'anar abin shine inda yake korewa ilmul ghaibin da ya kasance kai tsaye daga fiyayyen halitta ne, sai ya kasance Allah ya kore masa, ya nuna cewar ba shi da shi. Amma idan ya kasance inda yake tabbatar masa yana nuni da cewa da izinin Allah, Allah ya sanar da shi, Allah ya bashi, to a nan guri din yana da ilmul ghaib. Don haka a can waccan aya din da take cewa fiyayyen halitta bai mallaki abin da zai amfanar da kansa ba ko kuma abin da zai cutar da kansa ba, tana nufin cewar wanda ya kasance babu izinin Allah, babu taimakon Allah, babu bayarwar Allah. Amma idan ya kasance da izinin Allah ne, kamar a ci gaban aya din da take cewa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so, kaga da izinin Allah kenan. Kaga a nan duk zai tabbatar da abin da muka gabatar na cewar idan har da izinin Allah ne ko da yardar Allah ne, to zai kasance fiyayyen halitta yana da abin da za a iya komawa gare shi kuma har a yi tawassuli da shi domin amfanuwa da wannan abin da yake da shi, kamar yadda muka tabbatar da abin da ya shafi hidaya bisa dalilin rahama da ya kasance ga wannan al'umma din da kuma kasancewarsa sirajan munira. Wanda idan muka duba kuma a gefe guda wannan tabbatar.
Tabbatarwa ɗin da korewa ɗin da Allah yake yi wa fiyayyen halitta yana girmama hankalinmu ne, ta yadda za mu fahimci ba wai karo ake samu tsakanin aya da aya ba. A'a, Allah yana girmama hankalinmu ne ta yadda za mu yi tunani, mu yi tadabburi, mu gane cewar inda ya tabbatar yana tabbatarwa ne da abin da aka jingina, aka koma, aka nemi izinin Allah subhanahu wata'ala. Inda kuma ya kasance ya kore abin da ya kasance an yi shi kai tsaye, babu izini, babu yarda, babu komawa ga Allah subhanahu wata'ala. Don haka a taƙaice za mu fahimci duk abin da ya zo daga fiyayyen halitta abu ne wanda ya kasance da izinin Allah da yadda Allah, kuma Allah ne mamallakin wannan abin na haƙiƙa, amma ya ba wa fiyayyen halitta wannan abin wanda zai iya kasancewa fiyayyen halitta ya iya ba da shi, ko kuma an iya komawa ga fiyayyen halitta domin ya kasance an yi tawassuli, an amfana da wannan abin da izinin Allah shi ma. Don haka a taƙaice jawabin mai tambaya shine cewar faɗin fiyayyen halitta na cewar "Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran" baya nufin cewar ba za a iya tawassuli da fiyayyen halitta ba domin cewar ba shi da abin da ko kuma bai mallaki abin da zai amfanar da kansa ko kuma ya cutar da kansa ba. A'a, wannan korewa ɗin korewa ce da cewar ya amfanar da kansa ko kuma ya cutar da kansa ba tare da izinin Allah ba. Amma akwai abin da fiyayyen halitta yake da su masu yawa wanda za a amfana kuma zai amfanar, amma da izinin Allah, kuma sannan yana da shi, duk da cewar wannan mulkiya ɗin da yake da ita mulkiya ce itibariya, mulkiya haƙiƙiya ita ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, amma kuma Allah ya bashi kuma ya bashi damar ya kasance an amfana da wannan abin da yake da shi ta kowace irin hanya wadda ta kasance ta dace ta shari'a, wadda ɗaya daga ciki shine ya kasance za a iya tawassuli da shi domin kaiwa ga wannan amfani ɗin wanda yake a gurin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Insha Allahu sai a zama na gaba idan Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu, insha Allahu za mu kawo muku ci gaban wannan shiri naku mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.